Ina 'yan ta'addan Azawad, ina mayaƙa da suka addabi wato Nijar da kuma ƙasashen Sahel. To abubuwa fa sun ƙare, saboda yanzu zancen da nake muku labari ne zan kawo muku inda Iran da Nijar suka wato rattaba hannu ta alaƙar soji da duk wani abu da zai faru akan Iran akan Nijar, to yanzu Iran za ta iya sa hannu. Nijar duniya ce. Yanzu yanzu muka samu wannan rahoton, muka ga ya kamata mu kawo muku. Kusan wace wainar ake toyawa, wato yanzu yanzu ƙasar jamhuriyar Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da kasuwanci da ƙasar Iran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nijar fa gaba gaba, to wallahi sai Allah, abubuwan alhamdulillah. Wato gwamnatin Nijar ta bayyana sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwarta da ƙasar Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da masana'antu. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta haɗa da haɗin gwiwar soja da na horaswa da kuma yiwuwar kafa masana'antar ƙera motocin yaƙi da kayan kuma yaƙi da ake yi na tsaro. A yayin wata ganawa da jami'in wato tsaron wato ƙasashen biyu suka gudana a birnin Niamey, ga su nan kuna gani, wannan na wato hannun wato hagu shine tsaron Nijar, shi kuma na hannun dama shine wato na amma kuma can Iran ɗin kenan. A yayin ganawa da ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Niamey, an rattaba hannu kan yarjejeniya da za ta ƙarfafa musayar wato bayanan tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Lalle ka ga waɗannan mutanen 'yan ta'adda, kaga sai su kwashe kayansu inda Iran ta shigo tsarin. Wato masu sharhi na ganin cewa wannan haɗin gwiwar zai taimaka wajen ƙarfafa masana'antu da samar da sabbin kayan aikin tsaron cikin gida, musamman a daidai lokacin da Nijar ke ƙoƙarin faɗaɗa alaƙarta da kewayenta na duniya bayan sauye-sauyen siyasa da suka faru a ƙasar. Wasu rahotanni sun kuma nuna cewa ƙasashen biyu na duba hanyoyin bunƙasa haɗin gwiwar tattalin arziki da fasaha ta tsaro domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Lallai wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda Nijar ɗin gaskiya tana tahowa da zafi, kuma da zafi take karɓan umarni. Irin abubuwan da take yi, abubuwan suna burgewa. Duk mai ƙaunar Nijar zai so irin abubuwan da suke faruwa a Nijar, sauye-sauyen da ake samu, ci gaba ake samu ba na wasa ba. Lallai AES ta zo da zuwa kuma ta zo da canji a wannan lokacin, inda muka ga abubuwa suna ta sauya, tana ta haɗa wato alaƙa da ƙasashe wato daban-daban. To masha Allahu, masha Allahu, ba abin da za a ce sai godiya, tunda Iran ɗin ta shigo. Iran kuma kun san yanzu ita kanta America ma wahala take sha akan Iran. Balantana yanzu Iran ta sun ƙulla yarjejeniya da Nijar, ai kaga magana ta ƙare kenan, magana ta ƙare kenan.